Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 22. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muryar Umma suka ji ta ce babu maganar da za a fara Alhaji. Duk suka ɗaga kai suna kallonta ta ƙaraso cikin falon. Bacin rai ƙarara fuskarta ta ce yanzu ni zaka munafurta Mujahid, haka muka yi da kai, to ka sani wallahi idan ina numfashi a doron ƙasa ba za ka auri yarinyar nan ba, idan kuma kana son ganin ba daidai ba a lamarinka ka ci gaba da alaƙa da matsiyaciyar yarinyar. Ina zamana ka ɗauko min talauci a matsayin sarka, to wallahi ka yi kaɗan, gwara ka yi ta zama ba aure ya fi. Ga yarinya mai hankali mai nutsuwa Safina, ‘yar wajen Hajiyar Marafa can na nema maka. Yarinyar kuma ta yi mugun na'am da kai, za ka tozarta ni kamar da ni ƙaramar mutum a idonsu. Abba ya ce abin da nake so in fara fahimta a nan shine laɓa kike min Rukayya? Umma ta taɓa baki ta ce idan ma laɓan na yi Allah ne ya san ba ni da haƙƙin kowa, shi ya sa har ya bani ikon laɓewa in ji komai. Alhaji wato idan ka san talauci to akan yarinyar da iyayenta ya ƙare. Ya tafi can wani geto ya nemo yarinya 'yar talakawa, to idan ba tozarta mu Mujahid ke sanya idon jama'a ba. Ina shi ina yarinyar nan. Kyan banza kyan wofi, yau ina ma take da kyan ita ba wai fara ba, gaskiya ka yi min iyaka da Mujahid. Kada in nuna masa ɓacin raina a gidan nan. San ba zai ji da daɗi ba. Shi baya koyi da ɗan uwansa Yusuf, dubu fa yarinyar da yake nema ‘yar attajiri. Ga har magana ya yi nisa sai na ce Mujahid zai wani ce Mujahid zai cuta ya kwaso min ‘yar talakawa. Abu ya girgiza kai ya ce halake ke ke raba talauci da arzikin Rukayya ko? Umma ta ce ba ruwana da wannan zancen, ni dai gaskiya idan Mujahid bai yi hankali ba to zan ba shi mamaki, kuma in dai ba zai bi ni sau da kafa ba zai dinga ganin ba daidai ba a lamarinsa, ni dai ba ruwana. Tana kaiwa nan ta fice a fusace. Abba ya girgiza kai ya ce ka ga ɗana, ba ruwanka da wannan uwar taka, ba isasshen hankali gare ta ba kawai kaji. Ka ci gaba da neman yarinyar, Allah ya shige mana gaba. Hankali Mujahid ya ce amin. Abba ya ce za ka iya tafiya. Ya miƙe ya ce na gode Abba. Daga haka ya fita a falon. A hankali Amma ta buɗe ƙofar ɗakin Iman tana kallon ciki. Jin dariyar da take cikin dubet. Da sauri Iman ta katse wayar ta tura ƙarƙashin filo jin kamar an buɗe ƙofa. Ami ta kunna wutar ɗakin ta ce da wa kike waya Iman? Buɗe dubet ɗin ta yi kamar mai bacci ta miƙe zaune ta ce na'am. Ami ta mata wani kallo ta ce ba za ki amsa min tambaya ta ba, da wa kike waya na ce? Shiru tai tana kallon Ammi kamar za ta yi kuka. Ammi ta ƙarasa kusa da gadon ta ce ba ni wayar. Ba musu ta ciro wayar ta miƙa ma Ammi. Ammi na kallon call log ɗin ta ce nambar waye wannan ɗin? Murya can ƙasa Iman ta ce abokin ya Muhsin ne. Ammi ta ce me ya haɗa ki da abokin Muhsin? Ai na kika san shi? Ta ce Ammi yana zuwa gidan Goggo kuma ƙanwarsa classmate ɗita ce. Yanzu ma kawai tambaya ya kira ni yake min, ba wani abu ba. Ami ta dinga mata wani kallo ta sunkuyar da kai. Ami ta ce ke dai kin iya munafunci. Kamar za ta yi kuka ta ce amma ni wallahi dai ya kira ni ne amma ba komai fa. Amma ta ce to ya yi kyau, ki buɗe kunne sosai ki saurare ni, kada ma ki nuna na san kina waya da wani a gidan nan don ba ruwana. Duk ranar da dadan ki ya kama ki dama ki tanadi abin gaya mashi domin kada ki sa ni a ciki. Tana kaiwa nan ta fice ɗakin.
Washe gari da rana Amina zaune a falo, Iman ta fito sanye da hijab, sai ƙaramar jakarta da ta rataye. Amina kallonta ta ce, "Ina zaki?" A hankali ta ce, "Ami, zan je in siyo cream a supermarket." Amina kallonta da mamaki ta ce, "Har yaushe na siyo miki har ya ƙare, Iman?" Shiru tai tana kallon Ami kamar munafuka. Ami ta ce, "Shan ice cream ɗin kika fara?" Ta ce, "Ami, shan cream ɗin kika fara ne?" Ta ce, "Ami, shafawa kawai nake yi fa." Ami ta taɓa baki ta ce, "Ni kam ba ni da kuɗin cream yanzu." Ta ce, "Ina da kuɗi a account ɗina." Ami ta ce, "To Hajiya mai kuɗi, a da lafiya." Yar dariya ta yi ta sa flat shoe ɗinta ta fita falon. Kamar mai tausayin ƙasa ta taka har bakin main road inda za ta samu a daidaita domin ta shiga. Jin wayar tana vibrating a jaka ta fito, Sadiq ta rage kiranta. Ta daga ta kai kunne, cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Ya kike, Iman?" A hankali ta ce, "Lafiya ƙalau, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, kina hanya ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ina zaki?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Zan je supermarket ne. Wanda muka haɗu ranar nan." Ta ce mai, "Eh." Ya ce, "To ki gaya min me za ki je ki siyo sai in siyo in kawo miki yanzu." Da sauri ta ce, "A'a, bana so." A hankali ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ni dai bana so. Yanzu ma zan hau a daidaita ai." Ya ce, "To shi kenan, za mu yi magana an jima. Allah ya tsare." Ta ce, "Amin." Daga haka ya katse wayar, ta samu a daidaita ya kai ta har mall ɗin. Wani babban boutique da ke opposite mall ɗin ta shiga, gun eyeglass tsaya tana duba glass masu kyau, shigen irin wanda yake sawa. Ta ware ido ganin kuɗinsa ta ga ta tsada, wani da ya mata kyau sosai ta ɗauka tana dubawa kafin ta tafi gun da ake biyan kuɗi. Kayan ta ba su ATM suka cire kuɗin su suka yi mata packaging ɗin eyeglass ɗin. Ta fita ta tsallaka ta shiga cikin mall ɗin. Gun body creams ta tafi ta ɗau cream da take shafawa, duk da akwai mai yawa a gida, kawai dai ta juye a wani kwantena ne. Ta ɓoye sanin Ammi na iya shiga ɗakin ta duba bayan ta fito. Bayan ta ɗau cream ɗinta ta juya ta kusa cin karo da mutum, komawa baya ta da sauri da nufin bashi haƙuri, sai kuma ta zaro ido da mugun mamaki tana kallon shi. Murmushin da ya bayyana dimples ɗin shi ne ya ce, "Sorry." Ta sunkuyar da kanta ya ce, "Ai kin gama shopping ɗin ko yanzu kika fara?" Ta ɗauke kai ta ce, "Na gama." Ya ce, "To mu je ki raka ni. Ina so na sai wani abu." Daga haka ya fara tafiya, bin bayansa ta yi kamar munafuka. Gun kayan ciye-ciye su chocolate, biscuit, sweet da dai sauransu ya tafi. Yana kallon ta ya ce, "Ƙanwata za ta yi birthday gobe, so na san dai ku mata babu abin da kuke so da ya wuce wannan. Ina tambayar alfarma a gunki, duk abin da kika san kina so, ki ɗaukar mata, na san ita ma za ta so." Murmushi dai ta ce shi kenan. Nan ta dinga jidan abu, abin da ya kwanta mata take mugun so duk take ɗauka. Ya dinga tura trolley ɗin yana biye da ita, zaro ido ya ce, "Anya Iman, wannan banda mugunta kuwa? Yanzu duk wannan abubuwan da kike ɗauka kina nufin kina son su?" Ta juya ta zaro masa manyan idanunta ta ce, "Ai duk abin da ka ga na ɗauka ina son shi ne da zuciya ɗaya. Baka san yadda nake son chocolate da sweet ba ko?" Murmushi ya ce, "To mu bar mata su a haka." Ta ce, "A jira, ga wani chocolate can." Da sauri ta tafi ta ɗebo har biyar ta zuba a trolley, ta kwaso wasu biskit ma ta zuba. Ta ɗau wani sweet ta zuba shi ma, ta juya tana kallon shi. Tana murmushi ta ce, "To ni dai ina mugun son teddy. Ɗaukar mata?" Ya langabar da kai ya ce, "Kawai so kike account ɗina ya kuka yau ko?" Ta haɗe rai ta ce, "Guda biyu ko uku fa. Ba ƙanwarka ba ce ba?" Ya ce, "Eh. Amma kuma ba birthday ɗinta ba ne." Raka ta tafi gun teddies ɗin ta ɗebo uku masu tsada da kyau ta jefa cikin trolley ɗin ta ce, "Tunda kana complaining account ɗinka, mata su a haka kawai." Yar dariya ya ce, "Nawa, ci gaba har sai kin gaji." Ta ce, "A'a, ai ina da hankali." Dariya ya yaba bayan ta ganin ta nufi gun counter, cream ɗinta ta ajiye. Za ta ba da ATM card ya riga ta miƙa nashi. Juyawa ta tana kallon shi sosai, gabanta ya faɗi. Bayan sun haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta.
Na aka cire kuɗin aka ba da receipt ɗinta. Ta tsaya shi ciro abubuwa cikin trolley ɗin, shi ma ya ba da ATM card aka cire musu. Packaging aka yi, barinsa ta yi da kayan gaba ɗaya. Ta ɗau teddies ɗin suka fita bayan ya zuba ledojin a bayan mota. Ya rufe motar yana kallon ta kafin ya Ta ce yau ne birthday ɗin, ya gyaɗa mata kai. Ta yi murmushi ta ɓoye fuskar ta, hankali ta ce, "To ni dai ina son kaza, ko za ka siya mata?" Waro ido yayi yana kallon ta, sai kuma ya dariya ya ce, "Ina kika ga kaza, Iman?" Ta turo baki ta nuna mishi inda ake gashin kaji. Yana murmushi ya tafi ya siyo kajin kasassu biyu, ya dawo ya sa a mota. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Bar na ajiye ki dan Allah." Da sauri ta ce, "No, thank you." Tana faɗin haka ta buɗe ƙaramar jakarta. Ta fito da glass ɗin da ke leda, tana kallon shi ta miƙa mishi. A hankali ya sa hannu ya amsa yana kallon ƙwayar idonta. Hakan ya sa ta yi saurin sauke nata idon. Buɗe ledan ya yi, ganin glass ne, ya ɗan ja numfashi ya ce, "Wow." Murmushi ta yi za ta juya masa baya, ya riƙo hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Thank you, Iman, I love it." Bata ankara ba sai gani ta yi pecking ɗin hannunta. Ta ƙwace hannun da sauri tana zaro ido. A tsorace shi ma cewa ya ce, "Sorry, kawai farin ciki na yi domin ina son glass." Ta kirkiri murmushi har sannan tana jin wani iri a lips ɗinta. Lips ɗin shi a kan hannunta. Za ta juya ya ce, "What, Iman?" Tsayawa ta yi, gabanta na faɗuwa. Ya buɗe front seat ya ce, "Please shiga na kai ki gida." Kasa ci gaba da kallonsa ta yi kuma ta kasa cewa a'a. A hankali ta shiga motar, ya yi murmushi ya rufe. Ya zaga ya shiga driver seat. Suka bar mall ɗin, ba ta yarda ya je daidai gate ɗinsu ba. Ta sa ya ajiye ta a gidaje kafin nasu. Ta buɗe motar ta sauka, shi ma ya sauka ya zaga ya buɗe back seat. Ya fito da gaba ɗaya ledojin siyayyar da suka yi da teddies ɗin. Da kajin duk ya ajiye kusa da ita, ya waro ido yana mata murmushi ya ce, "Dama duk naki ne." Bai jira cewar ta ba ya zaga ya shiga driver seat. Ya tada motar ya bar ta ta zara ido. Haka ya bar layin. Kallon ledojin ta dinga yi kamar za ta yi kuka, yanzu ya za ta yi da kayan nan. Kwasa ta yi ta ɓoye su cikin flowers ɗin, ta dinga ɗauka da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya. Tana kai su part ɗin Inna. Daga mugun tsorace take, Inna ta saki baki tana kallon kayan. Iman ta tafi ta ɗauko ledar ta ƙarshe. Yusuf da ke ta kallon ta tun shigowarta na farko. Ya miƙe ya isa kusa da ita, da mamaki ya ce, "Daga ina kike? Wannan sauran haka, Iman, me waɗannan kike ta ɗauka?" Kin tsayawa ta yi tana ƙirƙirar murmushi ta wuce shi da sauri. Tsoronta ɗaya kar ta gamu da Mujahid, har dai ta isa falon Inna, Inna da ke tsaye bakin ƙofa. A lokacin ta saki baki tana kallon uban ledojin da ta bi ta da kallo har ta ajiye a hannunta. Inna ta yi kasa da murya ta ce, "Imani, ina kika samu wannan kuma?" Iman ta kwashe su gaba ɗaya ta kai ɗakinta da sauri. Duk ta ajiye su, sanin Yusuf zai iya biyo ta. Tana fitowa ɗakin ta ce, "Ni dai kawai ki shiru Inna, kar yaya Mujahid ya sani, wallahi duka zai min." Inna ta haɗe rai ta ce, "Duka da kuwa ya dokar ma kansa fitina da bala'i, kuma da ƙarshen zamansa ya kama a gidan nan." Iman ta zauna ka saman kujera har sannan gabanta bai daina faɗuwa ba. Yusuf ne ya shigo falon Inna ta wani tsoke fuska. Yana kallon Iman ya ce, "Daga ina yake, Iman?" Inna ta ce, "Yau na ga jaraba." "To ina ruwanka Isu, ko ka aike ta ne? Ko da 'ya'yan Amadu ku daina sa ido. Me kuma wani daga ina take, kamar zamanka take a gidan. Ni dai ba ruwana, ku dinga tsoron Allah. Ku yi mai fishe ku a gidan nan." Juyawa Yusuf ya fita a falon, Inna ta kulle ƙofar ta ta samu kulli. Ta kalli Iman tana murmushi ta ce, "Kar dai sabon saurayin ne ya miki uban siyayyar nan takwara?" Iman ta ce, "Wallahi kar ki gaya ma kowa, idan ba haka ba, ƙasar ma ba zan san miki ba." Inna ta ce, "Ke ma dai da wata magana wallahi, sai ka ce wata yarinya, wa zan gaya wa Mamni Fatu? Wannan ai sirri na ne tsakaninmu da ke." Iman ta shiga ta fito da ledar kajin guda biyu ta ce, "To idan yaya ya shigo fa?"
Inna ta ce, "O Allah, waye kuma wani yaya? Ina ruwana da shi, ko me zai zo ya yi min? Ko ya zo ma ni ba zan buɗe ƙofata ba, babu ruwana, idan ma ya zo damuna yake, ba abin da yake tsinana min." Sai yan uwa nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana.